Dangane da wani bawan Allah da ya alkawari na kuɗi, to amma kuma bai riga ya cika ba sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To cikin ‘ya'yansa kuma akwai wanda ya san da wannan alkawari, sai ya faɗa ‘yan uwansa cewa babansu fa ya yi wani alkawari. To a iya ɗauka daga cikin kuɗin da ya bari kafin a raba gado a cika wannan alkawari, ko kuma shi wannan da ya sani shi ne zai bari idan an ba shi nashi ya biya ya cika alkawarin da mahaifinsa ya yi. Duk wanda aka yi yayi. Idan sauran yan uwa sun amince aka ɗauka cikin dukiyar aka biya aka cika wancan alkawari, ya halatta. Idan suka ce su ba su yarda ba ko ba su sani ba, shi wannan da ya sani idan an ba shi gado kuma sai ya ɗauka ciki ya biya ya cika wancan alkawalin, ya halatta. Sai dai ka gane akwai bambanci tsakanin alkawali da bashi. Inda bakance ne yayi shine zai zama wajibin cikawa, amma alkawali wanda lokacin bai riga ya zo ya biya bai cika, to ai baya zama wajibin cika shi a kansa, tunda da yana da rai da ya cika shi, yanzu kuma ya riga ya tafi, kuma tunda ya riga ya tafi dukiyar nan ba ta ci bace yanzu, ta magada ce. Sai da su ƴaƴan idan sun yi a matsayin ihsani ba su yi laifi ba. Akwai bambanci, wancan ya riga alkawali da cikin dukiyar gwamnati. Manzo Allah ai ba cikin dukiyar sai alkawali ba, cikin dukiyar gwamnati ne. Wanda yake maganar wani ya fitar da mani ta hanyar tsorata da firgita sai wanka, abin da malamai suka nuna wanka baya wajaba akan mutum dan ya fitar da mani, sai fa in ya fitar da shi ne ta hanyar jin daɗi. Azumin kafara da rantsuwa dole sai a jere? Kafarar rantsuwa azumin ta ba lallai ba ne sai a jere, ka iya a jere, ka iya a ware. Cikin kabli ko ba'adi, idan mutum kabli ta kama shi ko ba'adi a cikin sallah, shin zai yi karatun tahiyya? A aikace manzo Allah ya yi kabli ya yi ba'adi ba tare da ya karanta tahiyya ba. Da haka da mutum ya yi wannan sujudu guda biyu ya ɗago kai tsaye kawai zai sallama ne, kamar yadda hadisai suka nuna haka cikin Sahih Bukhari, babin da yake magana akan sujudu sahawi. To waɗannan su ne dai tambayoyin da suka sauƙaƙa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tana ciki. Me abin tambayar ita da take ba ta yadda ba ta yi laifi ko ta yi laifi ko me? Wurin wani ta saboda waɗanda suke waje. Tambaya yake cewa mutum ne yake neman aure. Kalmi ba zan yi amfani da kalmomin sa ba. Ba zan yi amfani da kalmomin sa ba, amma zan nakalto su da ma'ana. Mutum ne yake neman aure sai ya faɗa wa ita wanda zai aura din cewa amma fa yana son shi in ya aure ta za su yi tsarin iyali. Za su kayyade iyali, baya son haihuwa. Ita kuma ce a'a, in dai har wannan ita ce manufar ka ni ba na so ban yadda ba. Ta yi laifi? Ba wani laifi da za kyauta. Ɗaya daga cikin manufofin aure shi ne a samu haihuwa. Lokacin da duk mutum ke faɗa da haihuwa kamar yana faɗa da wata manufa ne cikin kyawawan manufofi na aure a cikin addini. Tunda manzo Allah ce tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukasirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Ku auri mataye waɗanda suke haihuwa sannan kuma waɗanda suke son su. To ya zaka gane mutum mai haihuwa ce? Wannan zaka kalli dangin irin gidansu. Ita kaɗai mahaifiyarta ta haife ta ko kuma tana da yayye da kanne. Sannan tana da yayye da aka yi wa aure kuma suna haihuwa, to wannan alama ce cewa ita ma za a haihu. Wannan ita ce alama da ake kallo ta zahiri. Idan mutum da sai ya auri wanda take haihuwa. To kaga a ce haihuwa ɗin ɗaya ce daga cikin manufofin aure. Bai dace ba mutum ya zo yana faɗa da haihuwa a cikin aure. Sannan waɗansu abin da suke gani ita ce wahala. Don haka gudun wahala ne yasa ba sa son haihuwa. To ita wahala babu yadda za ka yi ka rabu da ita a matsayinka na bil'adama. Akwai wahala ga magarin wahala wanda kowa na iya jure masa. Ce kana da ɗa ɗaya, kana da ɗa biyu, kana da ɗa biyar, wannan wahala ce da kowa zai iya jure masa. Dan take iya samun kowa. Akwai wahalar da ta wuce al'ada, wato ta wuce yadda ya kamata mutum ya iya ɗauka. Mutum ya ɗauka cewa mutum samun ta kaɗan ne, ƴaƴan sun kai 15, 16, 17, wannan kan ta wuce mutum yadda zai iya ɗauka. To a nan gurin me yake jawo wannan?
Wannan abin da yake jawo wannan shine ƙara aure da yawa bayan samun kuma bai karu ba. Yau da suka aƙida. Kasan shi Bahaushe yana son komai yake yi a al'adar ta ka yadda addini ko da karatun ka ya saɓawa. Har yanzu wannan ka faɗi wannan a cikin dukkan Hausawa ta ce kaga wannan wani Yahudanci ne sabo. Shi ko ka'idar aure sai in kana da iko za ka yi, in ba ka da iko ma manzo Allah ya yi azumi. Yanzu manzo Allah zai ce ba ka da aure, ba ka da matar, amma ba ka da halin yi, ga balaga din da komai ya san ka balaga ya ce amma ka za ka yi haƙuri kai azumi. Sai ya ce maka kana da ɗaya ƙara ta biyu ko ba ka da hali? Tsakanin da Allah ba. Kana da biyu sai ce ka ƙara ta uku ta huɗu ko ba ka da hali ba komai, wanda bai da komai ba sai bai tawakkali kai sai aka ce ya azumi. Kaga a nan gurin idan mutum ya kasance samun sa zai riƙe masa ɗaya ya kuma riƙe masa ɗin yana tafiya da ita, Ubangiji ta Allah ba zai so zanta shi. Abubuwa da dama da suke kawo mana wahala ba wai aslan wai shi auren ne mai wahala ba. Auren Ubangiji ta ala ya nuna in an yi Allah zai sanya albarka, kuma in an tashi Allah zai sanya albarka. Da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙi ne akan Allah ya taimaki mutum uku. Cikin su akwai mai aure idan ya tashi, cikin su akwai mujahidi wanda zai yi. Duk wanda zai tashi ya tashi aure Allah zai taimake shi, amma manzon Allah ya ce shine annabihu alladhi yuridu al-afaf, wanda manufarsa ta yin aure shine dan ya katangance kansa kare ya zina. To sai zan so wannan manufar kai ka rushe ta ko ya rushe ta, ya yi auren amma har yanzu yana da yan mata. Sai Allah ya taimake shi. Dan Allah zai taimake shi. Ya rusa sharaɗin. Amma sharaɗin ya ɗauka cewa na yi ne don wannan tarin da ni ido, na yi ne don wannan ta wadatar da ni in kauce wa zina, matuƙar da wannan manufar yayi kuma ya tsaya kan haka, Allah ba zai yi ta. Kaga idan mutum ya rushe wannan kuwa to babu ne yarjejeniya ko alƙawari tsakanin mutum da Allah. Sai kenan na biyu, kar mutum ya rena sana'a, sai ya aure sai ya rena sana'a ya ce shi ya fi ƙarfin ya yi kaza. Ya tsaya yana neman babban aiki ko bai samu ƙaramin ba, ya zauna babu ƙaramin babu babban, ya zo kana ɗan gama ba wan ba wan. To kaga a nan gurin ai ba ƙaramin hasara ba kenan wannan kuma ya su mutanen suna da wannan. Kamar yadda na faɗa, galibi a ƙasar Hausa da muke da aƙidar da kaɗan gara babu, amma a duk duniyar masu hankali an yarda da babu gara kaɗan, amma a ƙasar Hausa za ka samu matasa su suke da aƙidar da kaɗan gara babu. Za ka ce da mutum za ka yi aiki kaza duk sati biyu zan baka ₦1,000, sai ya zage ka. Amma kuma za ka wuce sati 7 yana nan zaune baya komai ko baya samun ko kwabo ɗaya, amma ya yarda da wannan. Hankali a nan gurin shine mutum ya karɓi wannan ko kuɗin sabon bai rage. Ai ba ta aka yi da wani da shi ba, yana nan in ya samu wani ba sai ya bar wannan ba, sai ya ce dole sai da wani. To wannan ita ce rayuwar da ba ma iya yi. Kaga a nan dole mu sha wahala. Dole mutum ya sha wahala tun farko manufa ta yin aure ba manufa ce mai kyau ba. Na biyu kuma da yayi baya da babbar sana'a kuma ya raina karama yana ganin ba zai iya yi. Ko yana yin sana'a yana rashin gaskiya. Kaga a nan ba auren ba ne ya jawo matsala. Ko kai kaɗai za ka rayu a wannan halin ne dole matsala ta. Kuma ka duba da cikin waɗanda suka ke yin aure saboda suna jin tsoron wahala. Da kuma mutumin da ya yi aure don ya kare kansa, sai ka samu kuɗin da kai saurayi kake kashewa kanka lokacin da kake rayu kai kaɗai, da wannan kuɗin wani yake riƙe da matarsa da ya gani. Saboda a sanadiyar ka yi kyashin, shi ke ɗan ya maka kyashin ka kashewa matar ka samu lada. Inda manzo Allah ya ce abin da ka sa a bakin matar ka sadaka ce. Sai ke ɗan ya firgitar da kai bisa da ka'idar ake ba ya yi wasu to ai wahala. Sai mutum ya ƙi yin wannan, to sai je ya kashe wannan kuɗin a wani aikin banza. Ya kashe kuɗin ya shiga stadium, ya kashe kuɗin ya je gidan sinima, ya kashe kuɗin ya je dan yana ganin ba wani nauyi a kan kashe kuɗi zai kashe. Idan kai lissafin abin da ka kashe a wata gaba ɗaya, kai lissafin abin da wani magidanci ya kashe wanda yake da aure da ƴaƴa da idan ya mutu sai Allah ya kan baba. Sai kuma kana nan yanzu in kun mutu da yaron ya koma. Don baka bar wani wanda zai biyo baya ba ya ce Allah ya kan. Sai ka samu kafin su kashe. Amma sai kan ne ya rikita kai ɗan mota. Da haka ya ɗan uwa, kada mu zargi aure a rayuwar auratayya cewa akwai wahala a cikinta da kunci da kaza kaza, gara mutum ya kauce mata yana ganin wannan shine kaza, ko kuma a'a haihuwa ce musifa, idan mutum ya haihu idan mutum ya aure duk yadda zai yi har ya haihu ya yi kaza ya yi kaza, wallahi duk wannan wahayi ce. Mu dai kalli tsarin namu tsakaninmu da Allah ya muke, tsakaninmu da kanmu ya muke, tsakaninmu da sauran ƴan uwa ya muke. Wannan shine babban abin da ya kamata, tsarin da rayuwa take gudana kai da muke buƙatar gyara kawai.
Amma aure ba musiba ba ne, ya'ya albarka ne, ba musiba ba ne. Kuma babu yadda za a yi ya kawo maka talauci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah gane da za mu tsaya cikin Allah a mun yi minti 45. Cewa manzon Allah baya furci akan san zuciya in wa illa wahyu. Da kuma ayar afallahu an kalima azinta lahu. Allah ya yi maka afuwa dan me kai musu izini. Babu wani rikitarwa a tsakanin waɗannan ayoyi dan ba cin kare da juna suke ba, dan lokacin da manzon Allah ya yi musu izini yayi ne bisa ga ijtihadin sa, ba wai yayi ba ne bisa ga san zuciya. Ita ko wancan ayar ta kore masa magana ne dangane da san zuciya. Kuma yanzu ku anal hawa izinin da yawa munafikai san zuciya ne. Manzon Allah ba zai taɓa yin san zuciya sallallahu alaihi wa sallam, amma yayi musu izini bisa ga ijtihadin sa. Ijtihadin sa kuwa wato ba san zuciya ba ne. Idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce masa ba haka zai ba kaza zai yi, to ya ɗauke shi ne daga abin da ya dace zuwa ga wanda ya fi shi dace, ba wai ya ɗauke shi ne daga kuskure zuwa ga daidai. Ana zargin annabi ne ba dan yayi abin da yake kuskure ko son zuciya ba, dan a matsayinsa dan me zai yi abin da ya dace ga wanda ya fi shi dacewa. Shi ne abin da aya take magana a kai. Domin duk abin da ya hukunci da shi Allah ne ya nuna masa, imma bin nasu sarahatan wa imma bi ijtihadi. Inna Allah ta inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inin. Don haka dai kaga kenan babu wani rikitarwa tsakanin waɗannan ayoyi guda biyu. Na ban gane ba. Eh, ya halatta. Ina tambaya cewa ya halatta mutum ne da ya tashi fitar da zakka ya raba danginsa, ya halatta. Ba laifi ne ba. Dan ya haka matuƙar dai kalmar al-fuqara da masakin ta gaskata a kansu. Shi ke inna masarqatu lil fuqara wal masakin. Saboda me waye ke wannan dama waye ke maka da matansa dangin sa yake magana, matansa dangin sa. A wannan kai ne kadai ka fahimci wannan abu. Wannan kai ba an da ya fahimci wannan. Wa alaikum salam. Tunda manzo Allah ya nuna idan ka bar dangin ka zakka tana da lada biyu, ladan zakka da kuma ladan sada zumunci. Haka manzo Allah ya nuna. Kawai abin da aka ce idan cikin makwabtanka ko cikin waɗanda suke dab da kai sun zura ido suna sa rai, akwai wanda yake da matsananciyar buƙata, to kuma ka saka a madadin ka tattara su duka kawai banda sauran ɗan uwa, banda sauran mutane. Ma'ana ya zanto ka san da zaka ba na cikin dangin ka tunda akwai mabukata cikin su da yawa, ya rufa ne wanda zaka bayar wa da yawa. Kaga an samu duka amfanin biyu. Wa alaikum salam. Wancan na nuna ne. Me kace? Eh? Da mutum tambaya ciki. Me abin tambaya ciki? Sun mata kasu mal'ila min ba'dihi, sannan kuka riƙi dan malaki min ba'dihi bayan sa, wa antum zalimun, kuna masu zaluntar kawunan ku. Ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangiji ko sannan ku tuba zuwa gare shi. Yursil sama alaikum midrara, idan kun yi haka Ubangiji ta'ala zai aiko muku da girgije yana mai zubar da ruwa a kan ku. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, zai kara muku ƙarfi daure akan ƙarfin ku na da, wadata akan wadatar ku, ƙarfi akan ƙarfin ku na da. Wala tatawallaw mujrimin, kar ku juya baya kuna masu ijrami da kafirci. Wato kenan waɗannan ababe guda biyu suna ɗaya daga cikin abin da ke sa ruwa ya sauka: istighfari da tuba zuwa ga Allah. Da kuma tare suke da babu tuban da babu istighfari, babu istighfari da babu tuba. Sai sa aka ko da wani wuri kaga an kawo istighfari kadai ba a nufin mutum yayi da kadai sai da tuba. Ko da wani wuri kaga an kawo tuba ba a nufin yayi kadai dole sai da istighfari. Yanzu idan mutum yayi laifi jiya sai ya ce na tuba na daina, amma bai ce ba ya Allah ya fi mu. Ma'ana kawai yayi wa Allah alwashi da yau da gobe zai ba, amma bai yi bara'a akan naje ba. Dai istighfari shi ke nuna kai bara'a daga naje da na shekarar jiya.
Sannan idan ko mutum yayi istighfari, kaga yana nufin yayi bara'a daga abin da ya dazu, amma ko bai daina ba, yana nufin gobe da jibi zai amfani wannan bara'a ta babu. Da haka ake hada su da juna, istighfari tare da tuba. To wannan ɗaya daga cikin dalilai da ke sa Ubangiji ta'ala ya saukar da ruwan sama, ya fitar da dausayi a cikin ƙasa, ya arzuta mutane da arziki, makamancin abin da ma annabi Nuhu ya faɗa mutane: wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kaga da asnadiyar istighfari, yumdidukum yursilu samaa alaykum midrara, za a aiko da ruwan sama kan, wa yumdidukum bi amwalin wa banin, kuma Allah zai kara muku dukiyoyi, ya kara muku ƴaƴa, wa yaj'al lakum jannat, ya sanya muku gonaki, wato waɗanda suke cike da lambuna da kayan marmari, wa yaj'al lakum anharan, kuma zai keta muku wato ainihin koguna, kogi kogi a cikin ƙasashen ku, sai da ruwa, ko da damana ta wuce ruwan sama, ruwan baya yankewa, yana gudana, ko yana suna noman rani. Kaga wannan biyayya ga Allah da tana jawo wannan, dan mutane sun ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan aka samu kamfan ruwan sama ake yin abin da ake kira al-istisqa. Al-istisqa shine neman shayar da fari. Kaga wajen neman shayar da fari, ko dai a yi sallah a yi addu'a, ko kuma a je a fita bayan gari a yi addu'a, ko da ba a yi sallah ba, in aka fita aka yi addu'a ta yi. To addu'ar kuma ta ƙunshi istighfari ne da nuna cewa ya Ubangiji mun tuba, kuma a liman ya yi huɗuba ko shugaba ya yi huɗuba ya faɗakar da mutane. Ba dogon huɗuba ba, bayani dai na waɗansu ayyukan barna da su suka fi bayyana a lokacin da abin ya faru. Kamar idan a yanzu ne mutum ya yi bayani akan yadda ha'inci ya yi wa cikin jama'a, ko ya bayani akan yadda sace-sace da fashi da makami ya yi yawa. Yanzu kaga babbar musibar da ake ciki kenan akan Kano, tana nema ta zama kamar Enugu, bayan da za a yi sati baka ji cewa an yi fashi ba a wata unguwa ko a wata unguwa ko a wata unguwa. Yanzu yau masu gadi baya hana shi gidan mu, doguwar katanga ba ta hana shi gidan mu, bindiga ba ta hana shi gidan mu. Za a iya shiga gidan wanda yake na sama a shiga gidan na ƙasa, a shiga gidan na ƙarƙashin ƙasa. Wannan shine babbar musiba da ake wannan musiba. Kaga nan sai shugaba ko wanda yake a madadin da ya faɗakar da jama'a cewa tuba daga wannan shine Allah zai sa ya kawo mana, zai sa Allah ya kawo mana arziki da yalwa. Amma matuƙar ababen nan za su ci gaba, to za su ci wahalar rayuwa. Allah tsare mu. Wa alaikum salam.
Ina bin da kan yake kuma shi ya ce sun zama to ba su sai ka ware kuɗin da ake ya a ba za su iya gwamnati ta ga ta biya da
Ba a yin zamiya a cikin zakka. Ko wani ke kawo wani attajiri yana ban kuɗi naira 100,000 kaza, 200 ne ko 300 ne, da ya fitar da zakka sai ya aika masa da naira 320,000. Bayan ya karɓa sai ce kuma dama ka yana ban dubu ɗari, da ya karɓe 300,000 da ya bar masa 20,000. Wannan zakkar ba ta halatta ba, ba ta halatta ba, ba ta halatta ba. Ba a yin zaɓe a cikin zakka. Da sai fitar da zakka sai ka bai. Idan shi dan raɗin kansa ya ga ya dace ya biya, ya biya. In zai rage sauran sai nan gaba ka sake ba shi zakka. Dan me zai tana masa? Ko tana masa ba zai ba. In zai tana masa, sai tana masa a daidai lokacin da zai ba shi zakka ko ya ba shi. Sannan ai ba haka ake ba shi ba ka'ida. Dama ya ba ya sa masa lokaci. Sai in lokacin ya yi bai biya bai tambaye shi. Kar kuma ya zo ya tayi din bayar da zakka daidai lokacin da za a shi muke zai biya ni kuɗi. Ka iya ba shi kuɗin kuma yana da wani matsala yanzu a gidansa, in ma ya biya ka wannan sai ya biya wani bashi, me amfani ka? Wai tsakanin ku da Allah, idan bawan Allah talaka da yake cikin tsanani ka ce ka yafe masa, fara mutum yayi, me yasa suka san mutum rowa ne? Me yasa suka san mutum rowa ne? Wato matsalar mu fa, wato duk matsalar mu daga kanmu ne. A shekarar da aka fi kowace shekara yunwa da matsala su ne shekaru biyan ƙarshen nan da muke. Yunwa da matsaloli da aka shiga cikin wannan shekaru biyan ƙarshe. Ka ɗauka 2004 zuwa 5 zuwa yanzu ko 2006, wahalhalun da mutane suka sha, talaka dai wannan na kan titi wanda su suka fi yawa. Wahalhalun.